Wannan na'ura da kuke gani ita ce babban na'ura mallakar asibitin koyarwa na Modibbo Adama Teaching Hospital da ke Yola, fadar jihar Adamawa. Wannan na'ura na'ura ce da za a iya cewa ba kasafai ake samunta a manyan asibitocin ƙasar nan ba. Hasali ma masana sun bayyana cewa wannan na'ura ana samunta ne a wasu asibitoci mallakar gwamnati kalilan, kama daga Legas ko Abuja da sauransu. Sai dai akan iya samun su a wasu asibitoci masu zaman kansu. Wannan dai yanzu haka na'ura ce da kuke gani wacce akalla takan iya ɗaukar hotunan mutane ko kuma hotunan mutum cikin sekon guda. Za ta iya ɗaukan hoto sama da 120 a cikin sekon guda. Har ila yau kuwa, wani abun burgewa da wannan na'ura da kuke gani shine wannan na'ura takan iya duba marasa lafiya sama da 200 ko 250 a duk wuni ɗaya. Wannan na'ura ce babbar na'ura da Allah ya azurta wannan asibiti da ita sakamakon duba marasa lafiya da dai sauransu. Gashi dai da kuke gani ma'aikata ke ci gaba da yin aiki a wannan wuri, kamar ma yadda muka tarar da shi wato dokto da ke kula da wannan sashi, wato Dr. Dahiru Yunusa Muhammad, kuma mun zanta da shi dangane da batutuwa da dama, ciki ma har da abin da ya shafi wannan CT scan da aka samu a wannan asibiti na koyarwa ta Modibbo Adama da ke Yola, fadar jihar Adamawa.
Ya, sunana Dahiru Yunusa Muhammad, ni ne head of department na radiology na Medical Center Yola. To, CT scan dai abin da ake nufi da shi ne na'ura da yake leƙa har hanji. Ina ga this is the best way I can describe da Hausa. Sabili da yakan ɗauki hoton mutum ne ta kayan cikin da ba za a iya gani da ido ko a taɓa da hannu ba. Ko kuma ya ɗauki hoton ƙwaƙwalwa da ba a ganin shi a waje, hannu ba zai, likita hannun shi ba zai iya taɓawa ba. Amma hoton zai je ya hango mene a wajen, sa'annan sai a ba da magani sai kuma a samu sauƙi. Ta inda an sake ɗaukan hoton sai a ga maganin ya tafi. Wani sa'i kuma kan yi hoto da zai buƙaci sai an buɗe ƙwaƙwalwa. Ka gani ba za ka buɗe kan mutum ba ka san me yake ciki ba, don saboda hatsarin buɗewa. But amma in hoton zai baka labarin mene ne, a ina, ta ina ciwon yake. So zai baka daman ka buɗe kan mutum ka mishi aiki kuma ya tashi lafiya. So shine ma'anan inda zan fassara mana CT scan a Hausa a taƙaice.
Kamar shi wannan na'ura, wannan shine karo na farko da aka kawo shi wannan wuri, ko kuma dama an taɓa kawo shi babu ne, ya lalace ne aka sake kawo sabo?
Shi wannan mashin, shi CT scan, yana daga cikin na'ura masu amfani na wajen gano cututtukan bil'adama daga cikin gwaje-gwaje da ake yi, wanda idan babu shi za ka ga mutane suka tafi from gari zuwa wani gari saboda mahimmancin gwaji. Lokacin mulkin Baba Mai Mangoro da aka buɗe German Hospital, an kawo mana irin na'uran. Amma sai dai shi na'uran a lokacin da aka kawo shi ya biya buƙatun na zuwa wannan lokacin, kuma har yanzu ma yana aiki. To, misali ana kiran na wannan na German Hospital ɗin six slides. So kamar yana ɗaukan hoto shida a second ɗaya. So amma wanda muka samu na yanzu a Medical Center, shi kuma yakan ɗauki hoto 128 a second ɗaya. Ka ga dai bambancin su da rata sosai.
Ya ninninka.
So ma'ana mu a gunmu shine in zai ɗauki hoto, zai ɗauki hoto ko da zuciya da yake bugawa, zai ɗauke shi a lokaci guda ɗaya. And zai ɗauki wannan hoton lokaci guda ɗaya. In ya ɗauki hoton lokaci guda ɗaya, zai nuna zuciyan kamar yana tsaye gu guda ɗaya. Kan zuciyan ya ce ya buga, ya riga ya gama ɗaukan hoton shi. So zai ba da labari daban-daban na lafiya, na zuciya, na kayan hanji, na ƙwaƙwalwa fiye da wanda muke da shi daman. Sa'annan kuma zan iya cewa a gwamnati, asibitin gwamnatoci, federal government misali, kaɗan ne suke da irin wannan mashin ɗin. Maybe Abuja ko National Hospital ba su da shi. So maybe a ce Lagos, ina ji su ma suna da shi. Sai wasu private hospital kaɗan da suke da shi. A arewa ta gabas nan kamar babu.
Shi wannan na'urar?
Yes, irin shi.
Wato saboda girman shi da kuma yanayin.
Saboda girman shi da yanayin shi da kuma buƙatun da zai biya.
So ka gani ba ƙaramin sa aka yi ba. Dole kawai za mu ce sai dai mu gode ma Professor Auwal Abubakar wanda ya yi tsayin daka ya tabbatar a kawo wannan mashin saboda mutane su amfana da shi. So gaskiya mashin ne mai amfani sosai, wanda kuma zai ba da labari sosai game da lafiyar mutane. Kuma ba kasafai ake samun irin wannan mashin a Najeriya ba.
To ina batun sarrafa shi ta yadda zai biya buƙatu, tunda abu ne wanda za a iya cewa bai kasance barkatai a ko'ina a ƙasar ba? Wataƙila za a samu ƙarancin masu sarrafa wannan na'ura, ko kuna da isassun ma'aikata da za su iya sarrafa wannan a wannan wuri?
Yeah, muna da shi. For example, yanzu a nan muna da consultant sun kai guda bakwai. Ƙwararru likitoci masu sarrafa wannan mashin kenan. Sannan muna da kuma sannan ƙwararru guda uku, manya-manyan likitoci da suke zuwa daga Gombe, Bauchi, da suke zuwa saboda wannan sarrafa wannan mashin. Dama idan kana so ka yi abu, dole ka tanada mishi. Ba za ka kawo mashin ka ajiye ba, ba mai sarrafa shi. Sai sa Professor Auwal ɗin da wuri ya daddawo da mu, kamar mu ina Gombe aka dawo da ni nan saboda yana da targeting zai kawo irin wannan machines. Sai sa aka dawo da wasu, su ma suka dawo. Aka ɗauko wasu ma daga waje, daga ɓangare na ƙasa ɗin, saboda in an mashin ɗin ta zo, masu sarrafawa ma suna nan. Sannan kuma in ka duba ko gine-ginen da za a sa shi ma, sanda aka tanada shi. Domin in ya zo ba za ka sai mashin miliyan 400 ka zo ka rufe a ɗaki ba. To dole ne in za a sai irin wannan mashin ɗin, dole a yi wannan shirin inda za a ajiye shi, wutar lantarkin shi, wanda za su sarrafa shi engineers, wanda za su sarrafa shi radiographers, wanda za su sarrafa hoton radiologist. So haka ne tsarin abun. Kuma duk a asibiti FMC Yola under the leadership na Professor Auwal an riga an shirya wannan duka, babu matsala.
Kawai yanzu wannan asibiti da za a iya cewa ta samu ƙari, wadda ta tashi ma daga FMC ta koma Teaching Hospital, ya za ka bayyana wa al'umma yadda namijin ƙoƙari da za a yi wajen ganin cewa an kula da al'umma da kuma kula da aiki a wannan ma'aikata kamar yadda ya kamata?
To da farko dai sai mu gode Allah, mu gode wa shugabancin Professor Auwal da kuma shi mai girma shugaban ƙasa da ya ga buƙatuwan cewa mai da asibitin nan na koyarwa. Sanin kowa ne yanzu likitoci ba sa zama a Najeriya. Sanin kowa ne ya san cewa duk likitan da ya ɗan samu ya gan cewa bai samu aikin yi ba, ko bai samu yadda yake so ba, ko duk wani dalila ɗaya ko biyu nashi, ƙasan waje sukan zo har Najeriya su ɗauke su. So zaman asibitin nan na koyarwa ne ɗaliban likitoci. So zai ba mu dama a koyar da namu na gida, a koyar da na waje ɗin, a samu numban da zai kula da lafiyan mutane. Misali a ce the whole Adamawa State under state government likitoci 50 ne kawai. Saboda duk wanda gwamna ya ɗauka, in sun zo sun zauna ba 'yan ƙasa ba, za su tafi inda suke so, ko su koma ƙasarsu ko kuma su tafi ƙasar waje. But amma idan asibitin nan za ta koyar da likitoci, a ce ma 50 ne kowane shekara, kaga a shekara 3, 150 kenan. Kuma kaga dai in an samu likitoci 150, kowane lungu, kowane saƙo saƙo za a samu likita na duba mutane. Za a samu sauƙi wajen samun ganin likita insha Allah.
Kamar wannan mashin yanzu zai iya duba mutane nawa a rana?
Tambayan da na yi ma injiniyan da ya kawo mashin kenan. Ka san an kawo sabon abun da ba wanda ya san shi. Kai ma sai ka tambaya. Na tambaye shi patient nawa za mu yi. Ya ce girman mashin ɗin nan, abu ko duk injiniyan da ya zo mashin zai ɗauki mutane 250 a rana. So duk da ba mu da 250 a rana ba za a samu ba, but it means ko patient nawa muka samu a rana za ta iya ɗaukar su. Kuma ko gwajin ina ne na jikin mutum zai iya yin shi.
To muna godiya. A ƙarshe ban sani ba ko kana da wata kira ko shawari dangane da su mara lafiyan da ma ma'aikata baki ɗaya.
To, ga masu ma'aikata shawarar da zan ba su shine da can aikin da muke da shi daga ultrasound sai x-ray shine ake ta fafatawa, wata rana a samu ansa daidai wadda ba daidai ba. Yanzu Allah ya kawo mana CT. So ita CT ɗin kuma zai ƙara mana aiki ne. So ya ƙara aiki ba abun da za mu yi sanyin jiki ba ne, sai mu ƙara ƙwazo. Inda ita asibiti ta yi ƙwazon kawo wannan mashin, sai mu ma mu ƙara ƙwazon yin aiki. Su kuma mara lafiya su san cewa wannan mashin ɗin, kukan da za a samu daga gun sai su ce ko ya yi tsada. But mashin na siya ɗarrukan miliyon ɗarruka, In dai za ka biya kuɗin ma daidai mashin ɗin ne, I don't think a arewa ta gabas nan mutane za su iya biya. Don ka duba kuɗin da ake irin hoto a ƙasan waje, sai ka sha mamaki, kuɗin da yawa ne. But amma mukan yi daidai yadda za a yi, bai yi tsada ba, bai kuma hana sarrafa mashin ɗin ba. So a farashin da za su gani cewa ko sun ga 40,000 da 45,000 ya yi tsada, ba zai iya biyan ma kuɗin diesel da maganin da za a bashi a sarrafa ba. Sai dai a yi tallafi ne kawai, a tabbatar mashin ɗin bai ɓaci ba. Kar su su samu su yi aiki da shi yanzu, bayan wata 6 kuma ba wanda zai samu ya aiki da shi. So ba yi tsada ba sam farashin da aka sa. Asali ma ba za mu iya ma biyan kuɗin mashin ɗin ba, inda za a ce kowa ya biya kuɗin ne daidai kuɗin mashin. Sai dai kawai a gode ma gwamnati da ta kawo mana mashin ɗin, kuma daɗa haƙuri muna more wannan gatan da gwamnati ta ba mu a nan asibiti na Medical Center Yola.